Wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsaloli na tari, kasantuwar yanzu mun shigo yanayi na sanyi, mutane da dama suna fama da matsalolin tari. Mutane da dama suna fama da matsalolin tari saboda shiga wani yanayi da jiki ya yi wanda ya daɗe bai shiga irin shi ba. To hakan yakan sa majina wasu tai yawa a jiki, wasu kuma ƙirjinsu ya zamana ya samu wasu matsaloli sakamakon yanayi na sanyi da jiki ya ji wanda ya daɗe bai ji irin shi ba. Kafin jiki ya saba da yanayi, to wani lokacin jiki yakan ba da reaction irin wannan. To hakan ya sa wasu suke fama da matsaloli na tari ko kuma matsaloli na mura. To insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana akan hanyoyin da za a yi amfani da shi, ko kuma in ce hanyar da za a yi amfani da ita domin a magance matsalar tari ko kuma matsala ta mura cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon Allah kan wannan za mu yi magana, yadda ake amfani da wasu abubuwa guda biyu, wato zuma da kuma albasa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke magana akan masu fama da matsaloli na tari ko kuma matsaloli na mura, yadda za su yi amfani da wasu abubuwa guda biyu domin su magance wannan matsalar. Waɗannan abubuwan kuwa ba wasu abubuwa ba ne ba, albasa ce da zuma. Albasa da kuma zuma. Bara na ɗan ɗauko zuma. Wannan da kuke gani zuma ce mai kyau, kun ganta? Zuma ce mai.